Wanda ka je na ce maka to yanzu kai da ka fassara wannan aya, to yanzu kaga bayanin da kata da yayi ƙarƙashin wannan aya, tambaye shi wa ya aiko shi. Shi Qur'ani Allah ce haza bayanun linnasi. Shi Qur'anin shine bayani, shi ke bayanin kanshi da kanshi. Duk ayar da ka gani sai in baka san shi ba, da ka san Qur'ani zaka gane wannan aya ta yi ma waccan bayani, waccan kuma ta yi ma waccan bayani. Saboda haka shi Qur'anin cike yake da bayani, ya ma kanshi bayanin kanshi, sai dai in baka san shi ba. Idan ka ce wani magabaci ya fasara maka, a shi Qur'anin Allah da ya saukar da Qur'ani ya sa Qur'anin yana yin bayanin da kanshi da kanshi. Duk ayoyi ka karanta su, da ya ce ma basimim, sai ce tilka ayatul kitabil mubin. Me yake nufi da al-mubin? Mai yin bayanin kanshi da kanshi, tibyanan li kulli shay'in. Sannan ya ce maka kuma alif lam ra, sai ce tilka ayatul kitabil mubin.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samu mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji ka shiryar da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ka nuna mana tafarkin ƙarya ka ba mu ikon ƙaurace mata. Wannan magana ce da Yahaya ɗan Masussuka ya yi akan abin da ya shafi bayanin Alƙur'ani mai girma. Yana tambaya cewa wai idan ya fassara aya to akan tambaye shi cewa sai ya faɗi abin da Qatada ya faɗa. To ai ka sani mu matakin farko yanzu ba wai muna magana akan cewa ka yadda da maganar Qatada ko maganar Abdullahi dan Abbas ko maganar Ibn Jarir At-Tabari ko maganar Ibn Kasir ko maganar Shaukani, ba wannan ce rigima mu da kai ba. Yanzu fa muna mataki ne na ka yadda da fassarar manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama. Dan baka yadda da fassarar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. A cikin maganganunka ka yawaita faɗin cewa in baka sani ba, in baka sani ba, in baka sani ba. Wato kana so ka tabbatar cewa Alkur'ani ya yi bayanin komai sai dai idan baka sani ba. To yanzu tambayar shine idan ban sani din ba wa zai sanar da ni? Kai ne zaka zauna ka sanar da ni? To ya za a yi baka yarda da maganar Qatada ba? Ka ce kar a yarda da maganar Qatada, kuma yanzu kana so a yarda da maganar ka. Kana so a yarda da maganar ka. Ka ce idan mutum bai sani ba, to wa zai sanar da mutumin? Wanda zai sanar da mutumin su ne malamai. Matakin farko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga nan kuma sahabbansa almajiransa, daga nan kuma sai waɗanda suka yi karatu a wajen sahabbai, har karatun ya biyo gare mu. Wallahi har kai ma ka samu ka iya sanin wasu abubuwa da zaka zo ka zauna akan kujera da sunan ka mai mutane fassara, ka mai mutane bayanin Alkur'ani mai girma. Sannan gaba mai muhimmanci wanda ya kamata ka sani shine ka yi magana akan abin da ya shafi Alkur'ani bayani ne, yana kunshe da bayanin komai, ba a buƙatar bayanin kowa. Wannan shine ma'anar maganarka. Don haka Qur'ani baya buƙatar bayanin maganar kowa. To wannan kaga kuskure ne da kuma daƙilewar ƙwaƙwalwa irin taka da kuma jahilci da kake fama da shi. Magana ta gaskiya wallahi kai jahili ne, ɗibgaggen jahili. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Yahaya Masussuka baka san Alkur'ani ba. Da ka san Alkur'ani wallahi wasu maganganun da kake ba za ka yi ba. Kuma babban illar shine waɗanda suke tare da kai ba su da ma'aunin da za su gane gaskiyarka ko rashin gaskiyarka. Suna iya fahimtar idan ka yi kuskure wajen jan ayar Alkur'ani za su iya fahimta, amma sai dai ba sa iya fahimtar cewa shin fasarar da kai wa Alkur'ani ɗin nan daidai ne ko ba daidai ba. Tunda ka rushe fasarar manzon Allah, to kaga ka sa su a cikin duhu kawai sai yadda ka yi da su. To ka fahimci cewa shi Alkur'ani lallai bayani ne. Yuridullahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum. Ubangiji yana son ya muku bayani sallallahu alaihi wasallama ya isar da wannan bayani kuma ya isar da wannan sako, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka Allah ya yi bayanin cewa yana son ya muku bayani, kuma Allah ya bayyana cewa Alkur'ani ɗin nan tibyanan likulli shay'in, yana kunshe da bayani ga dukkan komai. Haka Ubangiji ya faɗa. To amma baka fahimci saƙon Alkur'ani ba. Idan Ubangiji ya ce yana yin kaza, abinda za ka fahimta ko dai ya yi da kansa subhanahu wa ta'ala ko kuma ya sa an yi. Wannan shine uslubi da kuma salo na Alkur'ani mai girma. Zan baka misali. Ubangiji ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi yake karɓar rayuka lokacin da za su mutu. Wallati lam tamut fi manamiha, da wacce ba za ta mutu ba a lokacin baccinta. Sai Ubangiji ya ce fayursilul ukhra ila ajalin musamma. Muhallin shahid, Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Anan Ubangiji ya nuna mana cewa shi ke karɓar rayuka.
Sannan ya ce a cikin Suratul An'am, ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli, shi yake karɓar rayuwarku cikin dare, wa ya'lamu ma, wato wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, kuma ya san abin da kuke aikatawa bin nahar a cikin yini. Ubangiji ya mana bayanin cewa shi yake karɓar rayuka, amma kuma da kana da hankali, kana da fahimta, abin da zaka fahimta a nan shine Allah yana sa wasu su karɓi rayuka, amma fa da izininsa da umarninsa. Allah ya ce kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, mala'ikan mutuwa da aka ɗora shi a kanku shine yake karɓar rayukanku. A nan kaga Ubangiji ya nuna mana cewa mala'ika ne ke karɓar rayuka, amma kuma a can Ubangiji ya nuna mana cewa shi yake karɓar rayuka. Ashe idan Allah ya ce ya yi bayani, yana nufin ya damƙa bayani a hannun wani, wannan wani shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma bayanin da manzon Allah zai yi sallallahu alaihi wasallam yana da fa'ida, yana da amfani, yana da daraja, yana da matsayi a wajen al'ummar musulmi. Don haka shi yasa ba su bar bayanan manzon Allah ya kubuce musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa a halin tafiya, ya yi rayuwa a halin zaman gida, ya yi rayuwa da iyali, ya yi rayuwa da 'ya'ya, ya yi rayuwa da sahabbai, ya yi rayuwa a kasuwa, ya yi rayuwa ta yau da gobe da kullum. Saboda ƙimarsa da darajarsa, al'umma suka bibiye shi, suka kwaikwaye shi, suka kwafi abin da yake aikatawa. Suka ga yayi kaza su ma suka yi, suka ga ya ce kaza suka saurara, suka naɗa. Bayan sun naɗa suka sanar da 'yan baya, 'yan baya suka sanar da na gaba, na gaba suka sanar da na gaba. Ashe kaga idan Ubangiji ya ce yayi kaza ko shi yake yin kaza, wato abin da zaka fahimta shine ya ɗora kaza ɗin nan a hannun wasu su yi. To cikin wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora musu wannan na farko shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga kai ko baka yarda da maganar Annabi ba, kaga ba muna maganar Katada ne da kai ba, ko su Shaukani, ko su Ibn Kathir, ko su Ibn Jarir at-Tabari, ko su Al-Qurtubi, ba wannan muke magana da kai ba. Yanzu muna magana ne akan cewa kama yadda da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, kai da mabiyanka. Sannan yanzu kai ka zauna kan kujera kana bayanin Alqur'ani, kuma ka ce Allah ya yi bayanin komai, to ina buƙatar kai kuma ka zo ka yi wani bayani? Tunda ka ce Allah ya yi bayanin dukkan komai, to kaga ashe babu buƙatar kai kuma ka zo ka zauna ka yi bayani. Babu buƙata ka zo ka zauna ka yi bayani. Idan ma da za ka yi kamar yadda Sheikh Aminu Daurawa yake faɗa, idan ma da za ka yi yadda za ka yi walanke ruwa ɗin, ka ce za ka ɗabbaka wannan fahimta taku, wannan ɗariƙa taku akan daidai, to kawai ana jan aya sai a tashi a tafi. Amma idan za ka yi bayani sai mu ci auna bayani kuma za ka yi bayan Allah ya riga da ya yi. In ka ce ai na Allah ɗin za ka yi, to sai mu ci na Allah ɗin ya gaza ne. Saboda wallahi baka da fahimta, baka da fahimta kwata-kwata. Sannan ga rashin fahimta, sannan kuma ga mummunar nufi da mummunar ƙaidi akan al'ummar musulmi. Saboda haka idan kaga Allah ya ce zai yi kaza ko yana kaza, akwai wanda ya ɗora musu alhaki su yi kaza ɗin. Kamar yadda na kawo misali akan abin da ya shafi sha'anin mutuwa, Allah ya ce shi yake karɓar rayuka, a wani waje kuma ya ce akwai wanda yake ɗora musu. Da haka idan Allah ya ce ya yi bayani, to yana nufin akwai wanda ya ɗora musu alhaki su yi bayani. Kamar yadda Allah ya cewa illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu, sai waɗanda suka yi tuba, wa aslahu suka gyara, wa bayyanu suka bayyana abin da suka ɓoye. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai bayani ne, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. Allah ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba mu aiko wani manzo ba face mun aiko shi ne da harshen mutanensa dan yayi musu bayani. Wani bayani zai musu? Yayi musu bayanin dunkulallun al'amura da suke a cikin Alkur'ani, yayi musu bayanin al'amuran da suka zo a dunkule, shi kuma sai ya rabe musu, ya musu bayani abin da ba su fahimta ba su tambaye shi ya ba su amsa. Allah ka shiryar da mu, ka ganar da mu, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon ƙaurace mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.